Mataimakin shugaban Najeriya ya isa ƙasar Sierra Leone domin halartar taron ECOWAS. Sojojin Najeriya sun daƙile yunƙurin satar ɗalibai mata a jihar Borno. Peter Obi ya ce manufar Kwankwaso ta ceto Najeriya ya sanya ya zaɓe shi ya yi masa mataimaki. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya isa Freetown, babban birnin ƙasar Sierra Leone, domin wakiltar shugaba Tinubu a taron shugabannin ƙasashen ECOWAS. Ana sa ran taron zai tattauna muhimman batutuwan da suka shafi zaman lafiya, tsaro, haɗin kai da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda ake sa ran Shettima zai kuma yi amfani da damar wajen inganta dangantakar Najeriya da sauran ƙasashen ECOWAS. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke ƙoƙarin magance ƙalubalen da ke addabar yankin, ciki har da rashin tsaro da matsalolin tattalin arziki. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce shugaba Bola Tinubu ne babban ginshiƙin ci gaban ayyukan more rayuwa da ake aiwatarwa a jihar. Yana mai cewa goyon bayan gwamnatin tarayya ya taimaka wajen ciyar da ayyukan gaba. Uba Sani ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa, inda ya ce haɗin gwiwar da ke tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya ya samar da gagarumin ci gaba a fannonin da suka shafi tituna, sufuri da sauran ayyukan raya ƙasa. Ya kuma yaba wa shugaban Najeriya Bola Tinubu kan abin da ya bayyana a matsayin jajircewa wajen tallafawa jihohi, yana mai cewa gwamnatin Kaduna za ta ci gaba da aiki tare da gwamnatin ƙasar domin samar da ƙarin ayyukan ci gaba ga al'ummar jihar. Dakarun rundunar soji ta Operation Haɗin Kai sun daƙile yunkurin 'yan ta'addan ISWAP na sace ɗalibai mata a kwalejin tarayya ta mata da ke jihar Borno bayan artabu da maharam. Rahotanni sun ce dakarun sun isa wurin cikin gaggawa tare da fatattakar maharan, lamarin da ya hana su cimma manufarsu ta yin garkuwa da ɗaliban, wanda hakan ya sanya aka ƙara tsauraran matakan tsaro a yankin domin kare makarantar. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan hare-haren da ake kaiwa ga makarantu a arewa maso gabashin Najeriya, yayin da jami'an tsaro suka tabbatar da ci gaba da farautar maharan da suka tsere. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta cafke wasu motocin dakon kaya makare da ƙwayoyin tramadol miliyan 1.6 da aka ɓoye a kan hanyar su ta zuwa jihar Kano. Kaman ya biyo bayan tarwatsa wata ƙungiyar fasakorin ƙwayoyi ta ƙasa da ƙasa da ke safarar su tsakanin Togo, Benin da Najeriya. Kakakin hukumar Femi Babafemi ya ce an gano ƙwayoyin tramadol mai nauyin miligram 250 guda miliyan 1.630 a ƙarƙashin motoci biyu a kan titin Legas zuwa Kano, inda tuni aka yi nasarar kama matuƙa motocin guda biyu, Jabir Kabir da Muhammad Nuhu, masu shekaru 22 a duniya. Shugaban hukumar Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa jami'an, inda ya bayyana cewa wannan nasara za ta taimaka ƙwarai da gaske ga aniyarsu ta rage safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya bayyana cewa ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin abokin takararsa saboda suna da manufa ɗaya ta ceto Najeriya da kuma kawo sauyi mai ma'ana. Obi ya ce ya zaɓi Kwankwaso ne ba don amfanin da yake da shi a siyasa kaɗai ba, illa saboda ya yi imanin cewa suna da ƙwarewa, amincewa da juna da kuma buri iri ɗaya na gina sabuwar Najeriya. Ya kuma bayyana cewa haɗa kai da Kwankwaso zai ƙara ƙarfafa yaƙin neman zaɓen su gabanin babban zaɓen 2027. Yana mai kira ga 'yan Najeriya da su mara musu baya domin samar da shugabanci na gari. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu. Mataimakin shugaban Najeriya ya isa ƙasar Sierra Leone domin halartar taron ECOWAS.
Sojojin Najeriya sun daƙile yunƙurin satar ɗalibai mata a jihar Borno. Peter Obi ya ce manufar Kwankwaso ta ceto Najeriya ya sanya ya zaɓe shi ya yi mishi mataimaki. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.